Jama'a wannan jama'a da suke zama a rumfan nan.
To su ai na musamman ne.
Akwai ihu dai.
Akwai biyan kuɗi kuma.
Allah ko.
Akwai ihu kuma akwai biyan kuɗi.
Kuma yayanni na kuma sun yi dambe ko a ina na tsaya za a bani abubuwa na dambe inda zan to wanda duk na tunkara cikin su ya ka.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. A yanzu haka gani a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, wanda duk sati muke ƙoƙari mu ga mun kawo muku wato irin gumurzun da za a yi a satin. To wannan ladi ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wani gumurzu wanda za mu iya cewa gumurzu ne kamar yadda kuke ganin wannan fili dai a kowane lokaci. Wannan filin shi muke kira filin kaci uwaka, filin da wato 'yan dambe suke baje koli, suke baza kwanji, suke kecere ni a wannan fili. To a wannan satin ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, gani a wannan fili kuma na zo domin in kawo muku irin gagarumin wasan da za a yi a wannan gidan dambe. Kamar yadda kuka sani dai, a wannan sati an yi muku gumurzu, an fafata tsakanin Alhassan da wato Dogon Sarƙa, inda Allah ya ba wa Alhassan nasara ya buge wato Dogon Sarƙa a wannan dambe. Kuma aka fafata dambe, aka yi kare jini biri jini da Bahagon Alkawoje da Jiniyo Ramadan. Shi ma damben bata gwani ba, amma da ƙarshe dai Bahagon Alkawoje ya ɗan samu rauni a hannu, damben bata dawo ba. Kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci wanda muke kira da Wasa Mai Kama da Faɗa. To akwai masheƙi fa a wannan gidan dambe, kuma na san za ku tambaye ni wai wa masheƙi dai zai sheƙe a wannan satin. To za mu ji waye masheƙi zai sheƙe ko kuma a sheƙe shi. Shine akwai Bahagon Alkawoje, za su fafata dambe na naira ɗaya ɗaya har naira 300,000 a wannan gidan dambe. Kai, bara ma in samu waje in yi zamana domin in ji daɗin kawo muku wannan labari na wannan dambe. Masheƙi ko zai sheƙe autan, wato ko zai sheƙe Bahagon Alkawoje ko kuma Bahagon Alkawoje zai sheƙe shi. Dambe ne na naira 300,000 wanda za a fafata wannan ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Wallahi har na matsi maladin ta zo in ga irin gumurzun da za a yi. Shin Bahagon Alkawoje zai iya ko kuma zai rotse? Eh, akwai kuma dambe wanda za a fafata tsakanin Dogon Ɗan Ladi na Geza, shi ma na ɓangaren Gurmaɗa, da shi da ɗan Aliyun ɗan Shago, ɗan Aliyu Zaki, shi kuma na ɓangaren Jamus, shi kuma dambe ne na naira 100,000. Sannan akwai damben da za a fafata tsakanin wato Sha'aike na Mamman daga ɓangaren Jamus da shi da wato Dogon Sarƙa na ɓangaren Gurmaɗa. To na ga masu kallo ko iya nan damben aka bakku da shi, na san an ci 2,000 ku. To amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan lalubo waɗannan 'yan wasa ɗaya bayan ɗaya in ji shin wai ya ƙirjinsu yake ne, ya wannan damben suke kallon za su iya. Zan fara lalubo Bahagon Alkawoje in ji wai Bahagon Alkawoje na kusa da ni ma ko baya kusa da ni. Idan Bahagon Alkawoje na kusa da ni ma zai shigo wannan waje. Bahagon Alkawoje, to barkanka da zuwa.
Barka dai.
Bahagon Alkawoje. Ni ka san abu da saka ji na shirin nan? Bahagon Alkawoje, yaƙi ya ɗan fara sanyi da kai fa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen masoyan
Kalli 'yan kallo.
Masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Wallahi yaƙi bai fara sanyi ba, wane wallahi wane mutum.
To Bahagon Alkawoje, a'a Dakata dan Allah, dakata kafin ka cika mun baki.
Wallahi yaƙi yanzu an fara.
Ka san abin da sana ce yaƙi ya fara sanyi da kai Bahagon Alkawoje? An san Bahagon Alkawoje da mugun nufi, in yayi kisa ba daidai ba har cije ɗan yatsa yake. In yayi kisa wanda bai so ba, ba irin ta yake so ba, za ga Bahagon Alkawoje na cije hannu. An ga yanzu Bahagon Alkawoje ya daina wannan dan me zan kira abin ne wannan Baƙin nufin.
Baƙin nuhin ko. A to.
Sannan Bahagon Alkawoje an ga yanzu wai dukan nesa yake kaiwa, wai in zai duka sai kai da ku Bahagon Alkawoje an san sai ya taɓe sannan ya saki. Wai Bahagon Alkawoje ya faɗa ne. Ka san wannan damben fa da masheƙi zaka fafata. Ka san aka ce masheƙi, masheƙi, ka san waye masheƙi?
A'a.
A'a, ka san waye masheƙi? In baka san shi in gaya maka.
Na san waye shi, ya san waye Bahagon Alkawoje.
Waye masheƙi ɗin?
A'a, Auta Mamman.
Shine masheƙi?
Eh, na san waye Auta Mamman kuma shi ma ya san waye Bahagon 1-1.
Nawa da nawa kuke da masheƙi? Banwan kuke?
1-1 muke da shi.
To kana ganin zaka iya kuwa yanzu? Wannan satin ne fa dumban 300,000 ne.
Allah dai kai mu.
Ka san 300,000 fa tana da yawa. Ko ni ina ga zan tuɓe damban nan. In ko ni ko Bahagon, ko ni ko Autan Mamman, in dai kai ba za ka iya ba, ni zan karɓi damban.
Ba kam ina lahiya lau, Allah dai kai mu insha Allah rabbi. Yan kallo a taho insha Allah rabbi, za mu zajirce mu nuna mazantakan mu, Allah dai ba mu sa'a.
Dan Allah, me zaka ce wa Gurmaɗa ganin cewa wai Gurmaɗa suna ta korafi da kai cewa Bahagon Alkawoji yanzu ba labari?
Wallahi Gurmaɗa, wallahi ina nan da kun sani, ku yi hankuri komai lokacin bele yanzu agajeri ya shigo. Agajeri ya shigo insha Allah, dambe yanzu an ka fara. Bari ma in jiya musu yare. Munye hande jango sai Allah. Fira joni ɗum fuɗɗi. Ba dai ba joni ƴawol natti. Wallahi joni ɗum fuɗɗi. Joni to Allah waɗi ɗo min gayni piiral ngal gayna ho mi yiɗo mo hoota wuro. To ɗum mo hooti to mo an ton balɗe mo waɗan ko lewru woru emi data leɗɗele leɗɗele daban
Ka san ya Fulatancin nan gada ne wallahi. Na san abin da ke, amma dan fassara mutane, ka san ni da kai duka muna ji, amma dan fassara masu kallon, me kace musu?
Na ce musu su yi haƙuri. Maganan gaskiya, wanda suka gani haka ba kawai ke da laifi ba, laifi na na. Sabida akwai can gida abubuwa, babanmu idan ya samu abubuwa ba na amfani da su, an ka bani abubuwa ba na amfani da su, in ya samu abubuwa ba na amfani da su. To kaga yanzu abin da an ce in ka sake ta lalace, to na riga na dan saki. To sai yasa haka abubuwa su zuwa ka, amma sai hankuri, yanzu agajeri ne riga ya shigo. Na rinƙi da Allah, Allah ya ba mu sa'a. Idan an kai an gama na samu lokaci na je gida, to zan ji irin wata guda gida ina zaunawa ina hutawa insha Allah rabbi akwai aiki wallahi.
Wato in na fahimci Bagon Alkawoje kaman ya dan samu dan kuskure a gida, aka kawo dan abin taimako, sai Bagon Alkawoje ya ki karɓa.
Wallahi. Wallahi.
Haka ne?
Wallahi baban mu wallahi ya samu ba, wallahi ba na amfani da su. Shi da kai shi ma yanzu ma ya ban ma mi faɗa ya ce tunda har Allah sai ya je ya yi wahala ya samu abubuwa, ya irin sati 2 sati 3 yana samu. Ko in ya kawo min sai dai in ajiye shi nan ba amfani da shi, daga ƙarshe ma sai dai in yada shi kawai. Ɗan shegantaka ɗai da hauka da ƙuriciya irin tawo. Amma yanzu na riga na gano shi ba babanmu da kira ya ce to ni ka yanzu ya haka so in ma tunda in na ji na yi wahala na haɗa ma abu na baka kai amfani da shi dai baka iya amfani da shi. Shegantaka ka tayi kaiwa. To kuma da ni da kaina na sani da ba haka ne ba.
Bagon Alkawoje, akwai babban mai gidanka shine Alhaji Usman Benin Republic.
Malafin kenan.
Malabin.
Ƙwarai.
Na san yana jin ka.
Sosai.
Wani albishir zaka bashi wajen sheƙe masheƙi?
Alhaji a nan kuma dan Alhaji balla an addu'a. Insha Allah a ani la ngo bomi na tu la ngo bomi to kugo. Insha Allah ngo majata fukkina hakkilo maɗa in Allah jaɓi, Alhaji in Allah maɗo jaɓi piral ngal insha Allah anan belɗu ɓernde maɗa.
Ka san Ka san nace da ni da kai duk muna jin wannan yaran.
Allah hokku sa'a.
Amma sauran yan kallo su ba sa ji. Ƙara maimaita musu, fasara musu da Hausan da suke ji.
Na ce Alhaji shi hankuri, shi kwantar da hankalin shi, in dai wannan dambe ne kashi da mun shi hankuri an muna Allah, Allah ya ba da sa'a. Insha Allah rabbi damben za a yi abin da ya bashi mamaki kuma zai ji daɗi ganin shi, kwantar da hankalin shi in Allah ya sa yadda.
Masu kallo, kamar yadda ne muku alƙawari ɗaya bayan ɗaya waɗannan 'yan wasa, kamar yadda muke gaya muku dai wannan wasa muna kiransa wasa mai kama da faɗa. Kamar yadda ne muku alƙawari ɗaya bayan ɗaya zan kawo muku waɗannan 'yan wasa domin ku ji ku da kanku ku gwada awon jininsu ku ga cewa da Allah ina so ku gaya min a comment section. Da Allah Bagon Alkawa zai iya wannan damban ko a comment nake so ku gaya min 'yan kallo. Bagon Alkawa zai iya wannan damban ko ba zai iya ba? A'a, kirjinsa ni yanzu ba zan ma taɓa kirjinsa, ku 'yan kallo da kanku ku taɓa kirjinsa ku ji shin zai iya wannan damban ko ba zai iya ba, ku gaya mana a comment section. Zan lalubo me kake so ka ce?
In bancin Allah an tuba da duni da yau da gobe ta yana hali sanan da laihi na. Magana ga sai babu wanda yake da laihi, ni nake da laihi cikin wannan sauka abin da kaji na faɗa ma. Wai ni na wai har zan yi dambe a ce wai wani zai iya. In na tuna abin wani lokaci ni da kaina abin sai ya ban mamaki. Kuma wallahi babu wanda yake da laihi duniyan ga wallahi ni ne nake da laihi, laihi na na wallahi. In ga mana.
Yanzu zaka gyara laifinka.
Dambe da haggani ba wai ina yi ma fariya na, ba wai ina cika ma baki ba, dambe na riga na gaje shi gaba da baya. Wallahi ubanne na suna ubanne na in Allah ya so sun kai huɗu duka sun yi dambe, kuma yayanne na kuma sun yi dambe. Ko a ina na tsaya za a bani abubuwa na dambe inda zan to wanda duk na tunkara cikin su ya kama bani ya kama bani har in bar dambe ban cin makarshen su, amma laifi na na. Ni ne na yi sakaci tsakanina.
Yanzu ni abin da nake so da kai dai ka tabbatar wa 'yan kallo zaka kawo masheki, zaka sheƙe masheki.
Allah ku sa'a, Allah Allah wallu, amma ku jimmi ga Allah himɓe wuro. Kowa da kowa pettel suka e mawɗo pettel e manya ga Allah kowa munya e gorko e debbo kowa munya in Allah ya so yadda lawol ɗum woyto ko ngol majjanta himɓe ga Allah ba hen boofe ko bohumi ga Allah kowa ya fo am suka pette pette ma suka e mawɗo yaro babba da ƙarami.
To kamar yadda na muku alƙawari zan kawo muku wannan 'yan wasa ɗaya bayan ɗaya. Ga dai yanzu na auna nauyin Bahagon Alkawoje, yanzu zan auna nauyin Dogon Ɗanladi na Geza. Eh, alasa ma dai bai gudu ba daga ganni. To zan lalubo Dogon Ɗanladi na Geza in ji cewa zai iya wannan damban tsakaninsa da Zaki ɗan Aliyu, Zaki ɗan Aliyu Ƙarfe. To sai dai Dogon Ɗanladi na Geza, ina ga da ya ga na zo na kafa kyamarar nan, sai ya na ga ya sa wandonsa ya fece, amma bara in ga yana kusa. Dogon Ɗanladi na Geza yana kusa? To in dai yana, a na ji ya amsa, to na ji ya amsa. Dogon Ɗanladi, in kana kusa ka ƙaraso, na ɗauka ka gudu ne ai. Eh, zagayo ta nan ne, zagayo ta nan, zagayo ta nan. Na ɗauka guduwa kai wallahi. Dan na ji ka ce dan kaji na ce ɗan alzaki. Eh, Dogon Ɗanladi, abin da nake so da kai abu ɗaya ne zuwa biyu.
Ina sauraron ka, mai gida.
Dogon Ɗanladi, ka san wannan wasa muna kiransa wasa mai kama da faɗa, haka ne? Haka ne?
Haka ne.
Amma sai dai ka dala kalli 'yan kallo.
To, assalamu alaikum.
A'a, ban ce ka gaishe su ba tukunna, ce dai ka kalli 'yan kallo saboda san cewa da kai nake tare. Masu kallo, ga Dogon Ɗanladi na Geza na cicciɓo shi. Da dai na ɗauka ko ya fece ne da ya ga na kafa kyamara, to amma ashe wai Dogon Ɗanladi ya ɗan zagaya ne ya yi fitsari, ko dai fitsarin tsoro ne ya fara kama shi, amma zan ji daga bakin sa dai shin fitsarin tsoro ne ko ba fitsarin tsoro ne. Dogon Ɗanladi na Geza, da Allah ga da 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sai ka buɗe murya fa, ni da namiji nake tare ba fa da mace ba. Da namiji nake tare ba da mace ba.
Okay, ba wala.
To.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Iyayen gidanmu kudu, Jamus, Gurmada, muna kwa fata alkhairi. Allah ka samu dace, Allah ka samu dace, fata alkhairi.
Na san daga zuwan ka kaji san da na ambaci ɗan Aliyu ɗan Shago. Kun taɓa dambe da ɗan Aliyu ɗan Shago?
Gaskiya ba mu saba dambe ba.
Ba ku taɓa, ba ku saba ko kuma ku taɓa yi ba?
Ba mu taɓa yi ba kwata-kwata.
To fa. Wai me ake cewa, ana wata sai ga wata. To gashi za ku yi dambe na ₦100,000 kai da Aliyun ɗan Shago. Eh, dambe na ₦100,000, ka ce kuma ku taɓa dambe ba. Ya ka ji, ya ka kalli damben, ko kuma ya ka ji, shin awon nauyinka, shin za ka iya ko ba za ka iya ba?
Zan iya.
Eh.
Yanzu akwai damben da za a iya kawo wanda aka ce min za na iya?
Eh, akwai wanda ba za ka iya mana.
Wani dambe na?
A yanzu in na ce maka ga sarki Alƙalin Bello, za ka ce a kai kasuwa.
A to, Ali sarki, eh, sarki sarki mala'ika ne ala.
A'a, na ce ga sarki, za ka ce a kai kasuwa.
A kai kasuwa?
Eh.
Wace kasuwa?
Ko za ka iya kasuwa, za ka ce ka yafi ƙarfin ka.
A kasuwar Gumi ko ina?
Kasuwar Gumi wani, a kasuwar me sunan garin kuwa?
Ba kai Ba kai kasuwar Bagudo.
Me sunan ga sunan garin ku? Kasuwar Bagudo za a kai.
A ba kai shi kasuwar Bagudo. Ba kai shi.
To Dogon Ɗanladi, na san kamar yadda na faɗa dai, ka ce min da bakinka ka faɗa, dan matso kusa da ni kaɗan. Kamar yadda ka faɗa, ka ce ba ku taɓa damba da ɗan Aliyu Zaki ba. Gashi damba ta haɗa ku wannan satin. Kalli, juya ka kalli wannan filin. Ka kalle shi?
Na
Ka san gumuzun da ake a na san ka saba gumuzu a wannan filin. To ƙara juya kalli 'yan kallo. Eh, wannan filin wannan satin za ku fatar ɗan Aliyu Zaki. Wani alƙawari za ka yi masu kallon ka? Na san ban so ma abin ya ja lokaci, kawai faɗa da cikawa ne.
To, alƙawarin da ne musu, ina musu fata alkhairi, su ma su yi fata alkhairi yanda na zo wannan gidan damben. Idan za mu ga damben ɗan Ali, su yi fata Allah ya bani nasara. Allah sa a tashi lafiya, idan an ka fara lafiya tashi lafiya. Amma ita kisa duk ta zo, to mutum ya ɗauki kaddara. Amma abin da ba musu rauni shi ba musu.
Alama dai kamar tun yanzu haka ba da kisan mako.
To, komi na Allah ne. Dan duk abin da a ɓoye, kamar mace mai ciki ne, ba sa abin za ta aihuwa ba.
Ka san yanzu da ɗan Ali da na tattauna da shi zai ce mun, na san kila ya ce mun turmi ɗaya zai ba da kai. Amma sai na ji kai mun san Allah ne mai yi, amma akwai ƙwarin gwiwa, akwai kuma tsammanin cewa lalle yanzu idan yanzu aka ce zaka yi damba da ni ai kai ka san dole zaka buge ni, saboda ka san ba ka san sai dai in zaburo ka faɗi ake cewa ko menene na sha inda ka zaburo ka faɗa, amma ka san tunda ba harka ta bace, ka san kila zaka ce zaka buge ni. To kai haka nake so ka furta mu akan ɗan Ali.
A'a, in furta?
Eh.
Wani ke halin da nika furta?
Eh.
Ina ba kai na sa'a ne.
A baka bakan kasa, amma akwai ƙwarin gwiwa ai.
To, na sa Allah.
Akwai tsammani.
Na sa Allah. Allah ya bani wannan ikon da zan buge shi a wannan gidan.
Masu kallo, kamar yadda na muku alƙawari, na ce muku ɗaya bayan ɗaya da zan kawo muku waɗannan 'yan wasa. Ga Dogon Ɗanladi na Geza na kawo muku. Kun ji abin da ya ce, wai a ce turmi na farko zaka buge shi ko?
To, in turmi na ɗaya, in turmi na biyu, in turmi na uku, duka dai muna fata Allah ya kawo wannan gaɓar.
Eh, ka yanke shi. To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, wasan da muke kira wasa mai kama da faɗa. Wannan gidan dambe ne da tsambarewa ranar Ladi. Za a yi wannan gumurzu, Autan Mamman Bahagon Alkawoje, dambe ne ₦300,000. Dogon Ɗanladi na Geza ɗan Aliyu Zaki, dambe na ₦100,000. To zan lalubo muku ɗaya damben wanda na san kila shi ma ba a taɓa yi ba, ko an taɓa yi da ban san ko da kisa ko babu ba, shine damben Wato Dogon Sarƙa da kuma Sha'aiki na Mamman, Sha'aiki yaron Mamman. Eh, wai Dogon Sarƙan ya gudu ne?
Dogon Sarƙa na nan.
Ina nan?
Ya je ina.
To bari an kwalla masa kira in ji ina nan. Dogon Sarƙa! In yana nan zan ga ya shigo, in baya nan kuma a oke, yana na hango shi. A ga Dogon Sarƙa nan. Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa, eh, kaji na faɗi Sha'aiki na Mamman. Dan matso kusa da ni.
Ka faɗi Sha'aiki.
Ba ni ne Sha'aiken ba ai.
Na sani.
Yauwa. Dogon Sarƙa. Kaga da farko dai na san guduwa kai da farko, kuma dai kana jin abin da nake faɗa.
Abin da yake faɗi ina ji.
Ba tafiya kai ba. Wai linda na hanga ban ganka, na ɗauka kafe ce ne.
A ina kusa.
To Dogon Sarƙa, kun taɓa dambe da Sha'aike?
Mun taɓa dambe da Sha'aike har dambe bi ma.
Akwai kisa ko babu?
Gaskiya dambe mu bai taɓa kisa ba. Mun yi dambe Katsina da shi, mun yi nan ma nan gidan, amma dai nan gidan gaskiya turmi ɗaya muka yi, amma can Katsina mun yi turmi uku, damben 100,000, damben ba ta yi kisa ba.
Eh. To kamar yadda na gaya maka, dambanka da Sha'aike, kai kanka yanzu ka furta mun kace ba taɓa kisa ba.
Gaskiya.
Kai da shi ba kowa ya dai san kowa, kowa ya san kowa zamu ce kenan ko?
Kowa ya san kowa.
To Dogon Sarƙa, ba wai cika baki ba, wai zan ari bakinka in ci maka albasa bane. Ko tsayi kafi Sha'aike.
Gaskiya.
Haka ne?
Haka ne.
Kuma kila kai ka gaji damban, shi bai gada ba.
Akwai hakan gaskiya.
Kalli yan kallo ka gaya musu me zaka ce musu, musamman Gurmaɗa.
Mu gaskiya duk Gurmaɗa, dukkan mu Gurmaɗa, mu yan gado ne. Mu dambe an riga an gada mana shi ne, sai dai kawai dai in mutum baya iyawa kawai baya iyawa, amma mu gado ne mun kai, ba wai haye muka yi ba. Duk Gurmaɗa da kake gani mu gado mun dambe mun kai, musamman ma mu yan gado ne gaskiya. Saboda mu duk wanda mun ga taso zamu isko iyaye sun yi, kannan iyaye sun yi, kaga ai ka riga ka gada abu, sai dai in ka kasa yi.
Yanzu kana ganin cewa wannan satin dai da cewa ba ta taɓa kisa ba wannan damban, wannan satin kana ganin cewa akwai alamar za ta yi kisa ko kuma dai kama ba shi ake kisa ne?
A wannan sata yan Allah ya yarda, daraja Annabi Muhammad, wannan damban sai ya kisa.
Za ta yi kisa.
Yan Allah ya yarda.
Dambe ne ₦100,000 kamar yadda ka ji ina faɗa, kuma a wannan ɗan juyo nan, ɗan juya kalli wannan filin. Ka san wannan filin, ka san gumurtun da ake a wannan filin ko?
Na san filin.
To juya ka ƙara kallon masu kallon mu. Masu kallon mu, kun ga na sa shi ya juya ya ga filin, balantana ya ce ko bai sani ba. Ya san irin gumurzun da ake ci ranar Ladi. Eh, abin da za ka rufe min da shi, ina so ka tabbatar mun Allah ne mai yi, amma ka ba wa 'yan Gurma da ƙwarin gwiwan cewa ba za ka ba su kunya ba.
A wannan damban gaskiya yan Gurmaɗa su ma suna da ƙwarin gwiwa akan wannan damban, saboda ni mai damba ne, kuma ni dambe na a dambe na da kowa zai dambe, ba wani maganar wai tsoro, kawai sai dai in ta zo min kawai in dangana. Amma wannan damben, daraja Annabi Muhammadu, turmin farko ma za a yi ƙari in Allah yadda.
Zaka ba da shi. To haka nake son in ji namiji. Kaga inda na so ɗan Ladi na Geza ya gaya min kenan, sai ɗan Ladi na Geza yana ta wani kauce kauce tun yanzu kamar ya bada kisa. To amma Dogon Sarƙa lalle ya tabbatar mun cewa yana ganin cewa insha Allah rabbi a turmi na ɗaya zai sheƙe Sha'aike. To masu kallo, kamar da ne muku alƙawari, su ma 'ya'yan jamawan zan bi su ɗaya bayan ɗaya in ji cewa wai shin za su iya da Gurmaɗan nan. Gurmaɗa fa 'yan gado ne. Amma kafin in lalubo 'ya'yan jamawan nan, zan lalubo mai haɗawa, mai haɗa damban wanda sai ya buga sannan 'yan damban za su ji kamar su daki ƙasa ta tsage, shine wato Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damban jihar Nasarawa. Zan lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba in ji wai shin zai iya ko zai iya haɗa wannan wasa ko ba zai iya ba. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san kila yana ji na. Masu kallo, na sallami Dogon Sarƙa, zan lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba yana tare da ni? Ɗan Gwamba, kana tare da ni? To ka taso, zan so ka zo ka yi mun ɗan bayani kaɗan akan wannan dambe wanda za ka haɗa tsakanin Autan Mamman na ɓangaren Jamus da wato Bahagon Alkawoje na ɓangaren Gurmaɗa, sannan da damben Dogon Alhaji na Geza na ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato Ɗan Aliyu Zaki na ɓangaren Jamus, sai damben Dogon Sarƙa da shi da Sha'aki na Mamman. Zan so shi sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa ya ɗan zo, na gayyace shi wannan fage duk da cewa muna cikin rana, amma zai ɗan bani minti ɗaya in ji shin wai dukkan su waɗannan 'yan wasa wani irin kiɗa zai musu ne. Kiɗan nan nima ko da irin sai taso min zan iya wannan damba ko kuma ba zan iya ba. To ga nan ga sarkin makaɗan damben jihar, sarkin makaɗa, ɗan dawo daga nan gefe kaɗan in ji ta bakin ka, kai ne dai mai haɗa kamar yadda ka ji na faɗa.
Gaskiya ne.
Gani ga sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, amma ɗan sharhin da nake so yi mun kaɗan ne ba da yawa ba. Sarki, ɗan matso nan kaɗan. Masu kallo, kamar yadda ne muku alƙawari zan kawo sarkin makaɗan dambe, to ga sarkin makaɗan dambe ya shigo, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Masha Allah.
Alhaji Labaran, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Malam Ali.
Gashi na gayyato ka cikin wannan rana mai zafi haka.
Eh, insha Allah.
Na san kai ne mai haɗa dambe, kuma duk ladi dai kana ganin irin gumurzun da ake a wannan filin da nake nunawa.
Wannan ba?
Fili ne wanda ba a zuwa ceto, kafin ka zo ceto ma dan uwanka za a buge, an buge shi.
Ƙwarai ko kuma ka rungume shi ku faɗi tare ba?
Ko kuma ka rungume ku yo ƙasa tare. Mu da muke nan kila ka haɗo da mu mu yo ƙasa da kai.
Haka ne, insha Allah.
Yawwa. To akwai dambe wanda za a haɗa tsakanin Bahago. To masu kallon mu, kamar yadda ne muku alƙawari a wannan gumurzu da za a fafata wato tsakanin 'ya'yan Jamawa da 'ya'yan Gurmaɗa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ne muku alƙawari zan cewa na tattauna da 'ya'yan Gurmaɗa, inda kuka ji yanda suka yi alƙawarin cewa fa wani ma ya ce shi fa a turmin farko Sha'ike ba zai kai labari ba. To amma fa da farko kafin ya ce mun haka, ya ce mun damban su ɗaya ɗaya har guda biyu dambe ba ta taɓa yin kisa ba. To bara mu ji, na ce muku zan lalubo Sha'ike in ji shin cewa wai da gaske wannan dambe shi kansa damben Autan Mamman ɗin da kuma Bahagon Alkawoje ya yake kallon sa. Sannan akwai Dogon Sarƙa wanda zai fafata dambe da ɗan Aliyu Zaki, shi ma dambe ne ₦100,000 a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ne muku alƙawarin zan kawo Sha'ike, idan Sha'ike bai gudu ba gani na zan lalubo shi indi Allah sa Sha'ike yana ji na. Sha'ike, in kana ji na ka shigo wannan fage domin mu ji shin wai in ji in gwada nauyinka, in gwada capacity ka, in ga kana da capacity ko baka da capacity.
Hawa, ina da shi mana.
Sha'ike, ga da yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yan kallo, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina muku son barka.
To Sha'ike, na san dai kana hangen wannan filin ai ko? Wannan filin.
Yo, ina ganin shi.
Dan ba yan kallo labari abin da ake ji a wannan filin da Allah.
Ina kallon shi. Yo, ai mu da muke shiga cikin filin muka san wahalar shi. Da mun san
Eh, nace amma yan kallo nake so ka ba labari.
To yan kallo, ina mai tabbatar muku da cewa wannan filin fa fili ne na gumurzu. Fili ne na wahala. Da gaskiya ba wanda ya san wahalar wannan filin sai mu.
Wanda bai iya ba zai iya ba.
A wanda bai iya ba zai iya ba.
To Sha'ike,
Ko ka iya sai ka jure, in baka jure ba ma wallahi ba sai ka daina.
wato in kana da karayyar zuciya ma ba ka iya ba.
Yo, in ma kana kariyar zuciya dainawa za ka yi. Ba ma sai an gama ba, da kanka za a gudu.
Sha'ike, akwai damban ka kai da Dogon Sarƙa.
Eh.
Na tattauna da Dogon Sarƙa a wannan wuri, wanda shi da na tashi ɗauka sama sai da na kai shi kusa da filin na tattauna da shi saboda ya ji ƙanshin ƙasar, ya ji cewa shin zai iya wannan gumurzu. Amma shi ya tabbatar mun cewa fa shi fa a turmin farko ba za ka kai labari ba.
Gaskiya.
Wai da gaske kun taɓa dambe da shi ko ku taɓa yi ba?
Eh, kamar yadda ya gaya maka, mun taɓa dambe da shi. Dambe biyu ma muka da shi.
Ta yi gwani ko ba ta yi gwani ba?
Ba ta gwani ba, saboda mun yi dambe da shi a Katsina babu kisa. Mun yi dambe da shi a nan babu kisa.
To Sha'ike, Dogon Sarƙa fa ya ce min wannan karo kuɗi ne, ƙila wancan na kyauta kuke yi ko?
Eh, wancan wanda ma muka fara yi na kuɗi ne.
To wannan fa ya ce shi fa ya hango 100,000 nan, ya hango 80,000 ɗin nan ƙyalƙyal ko 60,000 za ta shiga aljihunsa. Don haka ma ya ce min shi yana ganin insha Allah rabbi turmin farko fa ba sunan ka Sha'ike na Mamman ba?
Eh.
To zai gwada ma shi kuma sunansa Dogon Sarƙa.
To kai kake tambaya sunana. Shi ai shi ɗin da kake firan da shi ya san sunana.
Ya san waye Sha'ike.
Inda in bai san ni ba a fili ya san in bai san ni a waje a ido ba ya san ni a cikin fili. Ko ba haka ba?
To amma wai Sha'ike, shi Dogon Sarƙa na san cewa namiji ne iya namiji. Kuma kai ma ka tabbatar namiji ne. Kuma ka tabbatar cewa Gurmaɗa ga daddan nan sakai. Ku ko kila yan haye ne. Haka ne? To amma kamar yadda ya min alƙawarin cewa fa zai ba da kai a turmin farko. Kai kuma ya kake kallon wannan bayanin Dogon Sarƙa?
Ya ce maka?
Eh.
Zai ba Eh.
Cewa turmin farko zai ba da kai.
To, ni ba zan ce ga a turmin da zan ba da shi ba. Amma ni a jikina ana ji akwai nasara, kuma Allah ya sa da a wannan damma zan buge shi.
Kana ganin
Amma ni kaina ba zan iya ce ma ga a turmin nawa zan buge shi ba. Ka gane? Amma dai ina ji a jikina akwai nasara kuma zan buge shi in Allah ya sa yadda.
Sha'ake, wasu suna kallon Sha'ake na Mamman da baƙin nufi a harkar dambe.
Eh.
Wannan karin ma za a nuna baƙin nufin ne ko kuma dai za a ɗan sassauta?
Hawa. Ai gaji. Ai kana ji mai tawakkali, ni mai tawakkali ne. Gaji.
Kawai ga yawan kallon me
Ai duk wanda ya san ni ya san ni mai tawakkali ne. Ko ba haka ba? Ina tawakkali, ina tausayi, ina da imani. Tawakkali, ka gane? Shine abin da tawakkali ke nufi, shine kamar irin abubuwan da za su rinka samun kamar daɗi, amma kuma kai a ranka za ka rinka ji ba komai ba ne ba.
Tawakkali fa in mutane suka ji ka za su ce kila tawakkali, abin da ake nufi da tawakkali shine idan ɗan dambe ya buge ka, ka yafe masa kisa har abada, ba ka ƙara kama shi ba, shine tawakkali.
Gaskiya ne. To amma kuma ai in ka faɗi haka, tunda kai muna tare da kai ba shekara aru aru, shekara da yawa. Wani ɗan dambe ka gani ya buge ni wanda kuma aka haɗa na ce na ban mishi kisa. Ai ni in ka buge ni yanzu, to ni a lokacin ma da a ce a lokacin ma za a koma, a lokacin ma son Eh, a lokacin ma da za ka fansa son nake a koma yanzu yanzu.
A lokacin da baka fansa.
Sha'ake, wannan dambe ne ₦100,000 kamar yadda na gaya maka wannan ladi a wannan gidan dambe kuma na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Eh.
Na san wannan firan jamawa suna jin ka.
Eh.
Ƴaƴan Gurmaɗa suna jin ka. Ƴaƴan Kudawa suna jin ka. Ba su albishir.
Yo, ai duk wanda kake lissafa gurin uku. Kudu, Gurmaɗa, arewa. Daga yan damben na arewa har yan dambe na Gurmaɗa har yan dambe na kudu, babu wanda ba sani ba. Amma babu waɗanda suka fi sani na kamar yan damben Gurmaɗa da na kudu.
Da ƴaƴan Kudawa.
Eh, tunda su nake bugu ai.
Eh.
Su suka fi sani na.
Sha'aike, akwai damben da nake so kaɗan yi min ƙarin haske cikin minti 1.
Ta.
Damben shine damben Autan Mamman. Tsakanin Autan Mamman da yadda Bahagon Alkawaje 1-1 ake.
Eh.
Amma kana ganin Autan Mamman anya zai iya wannan damben, ganin cewa Bahagon Alkawaje fa Bahagon Alkawajen ne?
Wannan damben kaka ji komai, Autan Mamman wuciya zai da Bahagon Alkawaje. Kamun ka kifta idan kaka buɗe ya buge In Allah ya yarda.
Allah. Wato saboda me ka faɗi haka?
Yo, ni ai na yo kai damben wanda ake ba gani ba.
Eh.
Bahagon Alkawaje fa da gudu ake bin shi ana bugun shi.
Eh,
Ko lokacin da yo ba a tsayawa, yana gudu ake bin shi a buge. Ko lokacin da Eh, duk da haka ɗaya da suke.
duk da haka 1-1 suke yi.
Amma kai kanka ka san akwai kisa ta kaddara, akwai wacce kuma ta gwamnati ce.
Eh.
Kisan da Bahagon Alkawajin ma yawa a Mamma.
Eh.
Bahagon Alkawajin aka bi da gudu ana bugu.
Eh.
Allah ya taimake shi kuma ya jeho hannu.
Ya za a yi jiwo haka.
Eh.
Wato kaman gawa ce ta kashe mai rai.
Yawwa, ka gane kenan.
Ka san da mun shagon ma dace shi tsoron gawa yake.
Eh, kai mai wahala kenan. Ai kana ganin ta a mace ne.
Eh.
Kana ganin shi kenan ta riga ta gama tafiya.
Zaka je ka ƙarasa.
Zaka je karasa kuma ita ta je hannu ta buge ka. Idan ka ji ana yi.
Bahagon Alkawaji, akwai damban dan Aliyu Zaki, ganin cewa dan Aliyu Zaki tsoho ne a harkar damban nan. Amma ya kake ganin gumurzunsa da shi da Dogon Sarka da Dogon Ɗanladi na Geza?
Da Dogon Ɗanladi ba?
Eh.
To gumurzun ɗan Ali da Dogon Ɗanladi komai zai iya kasancewa. Ko ba haka ba? Komai zai iya kasancewa. Amma ni gaskiya ba zan iya ce ma ga abin da zai faru ba. Ko ba haka ba, tunda ban san gaibu ba. Amma komai zai iya kasancewa.
Ka san dan Aliyu mayaƙi ne, mayaƙi ne iya mayaƙi.
Eh.
Duk wanda ya san Jamus ya san dan Aliyu ya yi musu yaƙi.
Eh.
Amma kaga dan Aliyu ai ya ci zamaninsa, ya ci zamaninsa, ya ci zamaninsa.
Eh.
Ya ci zamani da iyayen Dogon Sarka, ya ci zamani da kakanninsu, ya ci zamani da iyayensu.
Eh.
To yanzu kuma gashi ya zo yana bugun jikokinsu.
Eh.
Eh, wasu suna ganin cewa dan Aliyun nan fa kamar yanzu ya tsufa.
Yanzu fa ɗan Ali ba lokacin shi yake ci ba, lokacin wasu yake ci.
Eh.
Kuma a lokacin wasu da yake ci, in ka gama ka fita, gaskiya ya da Allah.
Eh. Eh. Haka ne.
Amma jarumtaka da kuma wani ƙwarewanka ba zai saka fita ba a wajen ɗan Ali. A wajen ɗan Ali, ka gane?
Eh.
Sai dai kawai in Allah yayi zaka yi, in Allah yayi zaka fita, zaka fita.
Masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, kamar yadda na muku alƙawari, ga Sha'aike na Mamman na lalubo shi kamar yadda na tabbatar muku. Sai dai abin da nake roƙon ku masu kallo, kamar yadda damba uku nan nace muku fa, damba ne guda uku na kusan ₦500,000. Na san gidan nan 2,000 ake karɓa. Eh, wai kana ganin aka damban nan guda uku nan an ci 2,000 su kwa?
An tuna.
2,000.
Damba guda uku nan aka yi su?
Eh.
Kamar uwa. To ai 5 5,000 ya kamata a rinka biya.
A habar Allah.
A wannan damban ba 5,000 ya kamata a ci an biya mata.
Da kun ji masu kallo, kun ji abin da Sha'aike ce wai 5,000 5,000.
Gaji.
Ni ba ni na faɗa ba.
Diba.
Eh.
Ni ka san menene ma? Wannan damban da aka haɗa yan kallo na Maraba.
Eh. Eh.
To gaskiya an duba masu, amma irin wannan damban da aka haɗa kamata yau a ce damban ba a Najeriya za a yi ta, ƙasar waje za a yi ta.
Eh. Waje za a fita a yi ta?
Waje za a fita da ita ba. Amma wannan damban gaskiya 5 5,000 ma ya kamata a biya.
To kun ji masu kallo, eh.
Amma tun da dai yan kallo muna tare da ku, ko ba haka ba?
An ban musu.
Muna tare da ku, an ba muku a 2,000.
Arhaban arhaba ta
Eh, ku zo kalla a kyauta 2,000.
To masu kallo, kamar yadda na gaya muku, ni ba ni na faɗa ba, Sha'aike ne ce wai in an kashi 5,000 ma bai tsada ba. Ni ba Aliyu Muhammad ya faɗa ba. To don haka masu kallo, ku yi gaggawa wannan satin. Ku ga zan zo kanka Sha'aike, ka rufe min. Ku yi gaggawa wannan satin domin ku zo a ci 2,000 ɗinku. Damba uku, na san dai ba damba uku za a yi ba, amma wannan damba ukun su ne dai manyan damban. Akwai jarumai a wannan gidan damba wanda ba cikin damban gasa suke ba, su ma za su baje kolin su, wanda su za su nema a hannun al'umma ne. Eh, me kake so ka ce?
Ai abin da ya saka na ce maka su zo su biya 2,000 an ba musu, ka gane, an rage musu 2,000, ka gane, saboda irin kuɗin da suke kashe mana a filin. Kuɗi suke kashe mana kamar ba gobe.
Wato saboda suna zuwa su kashe muku hisa ku yi musu arha arha Me ake kiransa, arha bozo bozo.
Yawwa. Eh, arha ta fi bashi ba. Shine ai.
To wasu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku ranar Ladin nan a wannan gidan dambe da san barewa da ke nan Marabanya. Kamar kullum, kamar da ku sani dai, sunana Ali Muhammad. Ni ne nake kawo muku irin waɗannan firarraki masu nishaɗantarwa, kuma ni ne zan kawo muku damban ma ranar Ladi. Domin ku kalle shi a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan. Domin bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu kuma a tashar mu ta Facebook, Za ku lalube mu a tashar mu mai suna Matatar Gaskiya, haka masu mu a tashar mu ta TikTok shi ma Matatar Gaskiya, haka S wato Tuta kenan, da Instagram shi ma Matatar Gaskiya. Sha'ashe ka ga musu subscribing domin su kalli irin waɗannan firarraki.
Gaskiya ne. Kana ji kuma?
Eh.
Gaskiya an kallo koyo tururuwa. Wato saboda dan wannan Lahadin akwai dambe, ku kuma kuna da kallo. Kada ku yadda ayi babu ku. Wallahi kenan.
Gaskiya musamman da inda na zauna wajen jamawa ne.
A'a.
Inda na tsaya Eh.
Nan ba. Wannan rumfan Rumfan mu kenan.
Akwai su da ihu.
Rumfan mu kenan, rumfan arziki. Eh, rumfan arziki ba.
To wasu kallo.
Amma mu kowace rumfa rumfan arziki.
Na sani ai. Na sani eh.
Ka gane? Kowace rumfa rumfan arziki ce.
Amma wannan jama'a da suke zama a rumfan nan.
Eh, to su ai na musamman ne.
Akwai ihu dai.
Akwai biyan kuɗi kuma.
Allah ko.
Akwai iyo kuma akwai biyan kuɗi.
To wasu kallo, sai kun zo sai mun ganku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mune muku fatan alheri.